Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu ne. A cikin bidiyon namu ne za mu yi bayani akan ɗaya daga cikin wayoyin iPhone wanda muka fi sani da iPhone X ko kuma iPhone 10 kamar yadda muka sani. So wannan waya na daga cikin wayoyin Apple masu kyau wanda kuma za ka same su a cikin farashi mai sauƙi, sannan kuma wayoyin suna da kyau gaske, suna da abubuwan da kake buƙata daga iPhone portrait, kyamara mai kyau da sauran duk abubuwan da ya sai sa ka siya wayansu daga cikin iPhone. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, za mu je kai sai cikin bidiyon nan. Amma kamin nan mu je, ina roƙonka idan har baka danna mana subscribe ba, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe ka kuma yi like na bidiyon. A cikin wannan channel ma ɗora bidiyo akan abun da ya shafi technology, muna yin review na wayoyi, muna gaya muku wayoyin da ya kamata ku saya, kalar RAM da ta kamata ku saya ma waya, kalar kyamara da za ku saya da sauransu. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon namu. Kamar yadda kuka kalle ta, wannan ce falo wannan waya da kuma waya a ciki wanda za mu zo kai sai mu yi review mu duba menene take cikin wannan waya. Da fari sunan wannan waya iPhone 10 wanda kuma muka fi sani da iPhone X. So a maimakon a ce 10 in aka yawancin kamfanoni sukan saka X a matsayin 10 da sauransu, wanda maybe idan ka duba wata lissafin yakan iya zuwa haka. So da fari abin da zaka fara duba akan wannan waya shine wannan waya ya kasu zuwa guda biyu, akwai X in sannan kuma akwai X Max. So X Max in da X in kusan yawancin abubuwan da suka zo da shi ɗaya, sai dai X Max in tafi battery babba, sannan kuma tafi screen mai girma, sannan kuma maybe za ta ɗan fi shi wayansu abubuwa waɗanda ba su da yawa. So amma basically waya in iri ɗaya ne. So iPhone X yawanci yana tashi daga kan 64 gig zuwa 128 zuwa 256 gig duka za ka iya samu, wanda kuma na san yanzu iPhone sun kai matsayin da iPhone 13 za ka iya samu mai har 1 terabyte nata da sauransu. Kuma wannan wayoyi suna da RAM mai girman 4 gig, wanda dama iPhone yawanci ba mu cika damuwa da sayan RAM nasu ba, saboda mun san ko 2 gig suka samu waya za ka samu RAM ɗin tana abin da Android da take da wannan 2 gig ko ma fiye da haka ba ta yi. So shine a taƙaice akan wannan waya. Kai sai za mu je cikin kwalin wannan waya. Daga cikin kwalin wannan waya, abubuwa da suke cikin kwalin wannan waya ba su da yawa. Daga ka ɓare ledan, abin da zaka fara samu shine wannan paper da bayani akan wayar, sannan kuma sai idan ka ɗaga shi zaka samu ita wayar kanta, sannan kuma daga ƙasar wayar akwai wayansu abubuwa irin su charger, earpiece da kuma kawai shikenan abin da yake cikin wannan waya. Shiga nan shikenan iya abubuwan da suke cikin kwalin wannan waya. So wannan waya na aiki da shi na tsawon wasu lokuta kaɗan, wanda kuma a gaskiya na ji daɗin aiki da shi. Duk da mun san wayoyin iPhone ba sa riƙe batir kamar wasu daga cikin Android, so amma za ka saya power bank, sannan kuma idan har ba wani aiki kake da shi na kunna data ko wani game ba, waya za ta iya ɗaukan ka yini ko kuma ma ta ɗan maka har zuwa dare idan har irin call ko kana riƙe da iPhone tana cikin aljihunka ko kuma wani abu da bai wuce ɗaukan hoto ba. So amma idan kana yin ɗaukan video, so a tabbas video yana saka wayoyi su yi nauyi, zaka ga wayar tana shan caji da sauransu. Sannan wayannan waya kuma matsala dai da suke da shi kan babu nasu, suna hotuna mai kyau gaske wanda zaka ga wayansu daga cikin su wanda na ɗauka a nan. Sannan kuma duk yawancin abun da zaka yi da wannan waya zaka samu suna kyau. Speakun su kiɗa ne, sauti mai kyau. Sannan kuma kada mu manta iPhone SIM ɗaya yake zuwa da shi, sannan kuma babu gurin memory card. A duk lokacin da kaga iPhone da yake zuwa da gurin memory card, na tabbata ba iPhone kake siya ba. Kamar yadda na faɗa, wannan shine iPhone 10, sannan kuma daga kansu ne muka fara ganin na gaban su iPhone suka fara zuwa da wayoyi masu kyamara uku. Ita kanta iPhone 11 normal kyamara biyu take da shi, sannan kuma Pro ta ne da kuma Pro Max suke da kyamara uku. Shi ma wannan iPhone ɗin tana da kyamarori guda biyu wanda duka biyu 12 12 megapixels ne, sannan kuma idan ka dube su zaka ga ƙananun lenses ne, ba kaman wayan da suke kan 11, 12 ko kuma 13 da take yanzu, wanda ba iPhone da ta kai ta manya-manyan kyamara, amma duk da haka kuma sun sayar da shi akan 12 megapixels, wanda za ka yi ta mamakin ya aka yake kasancewa 12 megapixels amma kuma yakan fi wayoyi da yawa hoto. Wayansu kamfanin irin su Tecno, Infinix da sauransu zaka ga sun yi waya mai har 108 megapixels, amma idan ka dubi hoton da wayan suke ɗauka bai kai ita kanta a iPhone wanda suke zuwa a 12 megapixels ba, wanda ina kan bincike akan me yasa direct. So zaka samu wayoyin idan ka saye su, wani lokaci idan ka je siya za a kawo maka akwai shi smart in kenan, sannan kuma akwai London use, wanda a wani lokaci zaka samu bambancin kuɗin su kaɗan wanda zai sa wata kira, wani lokaci kuma zaka iya samun bambancin kuɗin su da yawa wanda zai sa ka je ka sayi London use. A duk lokacin da ka sayi waya London use, ka sayi waya ne refurbished. Ma'anar refurbished shine zaka ga waya an kulle ta a kwalinta, wata ma an sa mata leda, amma London use ne, ma'ana refurbish in kenan. So wayannan wayoyi ba wai ba su da kyau ba ne, suna da kyau. Wayannan wayoyi Apple ɗin ne suka yi su, ba China ba ne. Ƙasashen Turai ko kuma wasu ƙasashe da suka ci gaba, idan har aka fitar da sabuwar waya, misali yanzu iPhone 13, in kana da 11 ko 12 zaka iya mayar da ita kasuwa a baka ka kara kuɗi sannan a baka 13. So su ne kaɗai. Idan kuma ka mayar da wannan waya, aka mayar da wayannan wayoyi, shine kamfani kuma za ta sake gyarawa sannan a sake fitar da su a sayar da su a matsayin London use ko kuma refurbish a yanda Turawa suke kiran shi, mu kuma nan Afirka mukan iya kiran shi da London use. So wannan shine kawai. Wani daga cikin wayoyin zaka samu kyamara aka canja, wani an canja batir, wani an canja Mata screen ko kuma an canja wani abu makamancin haka. So wanda zai sa value waya zai ragu, sannan kuma wani lokaci wayoyin ba su da juriya kamar idan ka sai sabbi, sabili da wani ya riga da ya aiki da su, kai yanzu kana sake aiki ne da wayar ta biyu. So wannan dalilin da yasa idan har zaka sai iPhone, ka duba ka sai shi smart in ba shi refurbish in ba. Wani lokaci zaka samu kuɗaɗen ma suna zuwa kusa kusa da yanayin yawan irin kyan waya da kuma condition da wayar ta fito da shi daga hannun kamfani. Yanzu haka na kamar da na faɗa, za a iya samun ta akan naira 190 a Najeriya mai 64 gig nata, sannan kuma mai 128 yakan fi haka, sannan kuma Xmax shi ma yakan kai irin 220 zuwa da 30 a kuɗin Najeriya. Wannan shi ne takaitaccen bayani akan iPhone X ga masu buƙata. Sai mun sake haɗuwa bidiyo na gaba. Na gode.